Cewa muka akwai mu, cewa muka kada a siyasa. Mu'assasar Thaqafar Thaqalain membobinta 'yan Najeriya ne, saboda haka za ka same su a ɓangarori daban-daban na al'umman Najeriya, har da ɓangaren siyasa. Kun ji ni? Me na ce in kun ji ni? Ba kwa ji na ko? Na'am. Yes.
'Yan Najeriya ce haka.
Membobinta 'yan Najeriya.
'Yan Najeriya.
Eh.
Wannan yasa za ka iya samun su membobin nata kowane ɓangare na harkokin tafiyar har da siyasa.
Eh. Al'ummar Najeriya ya har da Ba sai wani ya zo ya koya mana ba. Mu ne in muka ga dama sai mu yi kaza. A ɗaiɗai ko mu suna yin siyasa daban-daban, kuma muna ba da guidelines, wanda ya ga dama ya bi, wanda ya ga dama kada ya bi. Kuma a ƙasa ga baki da a jiha ma da sauran wurare muna ba da ra'ayoyinmu, muna faɗin abin da muke gani ya kamata, ko muna wajjaha ma sun bi 'yan Sakalain ga abin da za su yi, kuma da matsaya, kuma ba wanda zai iya tilasta mu akan wata matsaya. Muna ganin kamar mun fi masu son tilasta mu don fahimta da wayewa, ba alfahari. Mun san hanyoyinsu, sukan buɗe group ne a WhatsApp, sai su jawo mutane su sa su a ciki akan dole. Ba dole fa, in aka saka ka fita, in aka saka so miliyan ka fita so miliyan. Kun ji ni sosai, 'yan Thakalain? In aka sa ku a cikin wayannan groups in so miliyan, ku fita so nawa? Ku fita so miliyan. Group ne na gafalallun mutane marasa aikin yi. Kuma ko za su zage ka, zagin su a ina yake farawa ya kare? A cikin group din. A ina zagin su yake farawa ya kare? A group din. In baka nan baka san me suke yi ba. Ba su da ƙarfin halin ɗauko abin da suke su kawo shi Facebook. Rashin kunyar su iyakanta ta ce. Akwai wani group ɗin da muke da rasta yanzu. Mutanen da suke cikin shi ɗin ba su wuce su 80 ba nake jin. Ba za mu iya yin hukunci ɗaya akan dukkansu ba, saboda wasun jawo su ake yasa su a ciki, wasun tila musu ƙasa ake ko a yaudare su ko a yi kaza. Saboda kowanne hukuncin shi da shi akan kan shi, ba hukuncin group ɗin gabaki ɗaya ba. 'Yan Asakalain, abinda nake muku tambihi a kai shine in an kuka ga an sa ku a group, ku kalli membobin group ɗin kuma ku kalli administrators ɗin su wane ne. Daga nan za ku iya gane ko su ne wayannan mutanen. Ku kalli wa? Membobi, ku kalli wa? Administrators. Da kun ga ɗaya daga cikin irin wayannan mutanen, ku fita. Ku fita. Ba amfanin ɓata ma kanka lokaci. Sai kaga kana so ka san me suke yi, me suke yi. Na ruwanka, ka fita kawai ka rabu da su. Da an sa ka sai ka kana so ka zauna, kana so ka san me suke yi, me suke yi, me suke yi. Iyakar su kenan a wannan group din. Abin da ya raba mu da IMN ko ma da sauran mutane ba siyasa ba ne. Saboda haka siyasa ba za ta haɗa mu ba. Eh, za mu iya yanke wani hukunci akan ittifak sai ya dace da hukuncin wasu. Akwai matsala a wannan? Amma wa ya ɗauki hukuncin? Wa yanke hukuncin? Mu muka yanke abu. Za mu iya yanke wani hukunci sai ya saba. Akwai matsala a wannan? Su kullum aikinsu shine sai sun tilasta maka ka zo kai abin da ina ruwanka da mutane, ka je ka abinka mana, ka je ka yi, ka ba kowa shi ma ya nashi.
In ana so a zaɓi shugaban ƙasa, sai an ce an haɗu gaba ɗaya 100% a ce to wannan shine shugaban ƙasa. In akwai maslaha a cikin wannan, da yardan mu za a yi, yamma ba kan tilasta mana ba, ko kuma da wayau a ji a ɗan ɗauko wasu membobi a cikin mu, in aka haɗu a kan wani abu tare da wayannan ɗin, sai a ce wai to kowa da kowa. Ba haka ba ne, kowa shi kaɗai ne wanda ya je shiga. Akwai wanda na ce mashi ya je ya haɗu da gwarmai ɗin, na ambaci sunan shi yanzu. Da suka haɗu wata rana da aka je taron, sai ya ce ni ɗan Athakalain ne, amma na zo nan wurin ne ba a matsayin Athakalain ba. Yanzu wannan ya rusa wakilcin da muka bashi ko bai rusa ba? Ka taɓa ganin wakilin da zai zo ya ce an wakilta na, ni ba wakili ba ne? Za mu iya wakilta mutum ya je wani taro, sai wani ɗan Athakalain kuma shi ma daban ya sha'awan taron ya je. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Akwai bambanci tsakanin wannan ɗan Athakalain da wannan Athakalain ko babu? Babu? Me bambanci? Akwai laifi akan wancan ɗin ya je yana so? Duk da yake ba mu ce mu je ba, amma bai kamata da, amma in ya je dan akwai matsala? To amma in muka ce je ka, sai ka ce daga ni na zo amma da sunana. Yayi? Ya bai ba. Saboda haka duk abin da za ka yi, akwai ruwanmu da shi? Babu. Ka ce an ce ka zo amma ba kai ka zo da kanka. Wani lokaci mutane su ba su san implications na abubuwa ba, da kuma ka'idoji da dokoki da yanda tsari nake so in ce in short, ba mu saba da tsari ba. Wani lokaci idan kwamishina ko gwamna ko shugaban kasa aka gayyace shi wani wuri, sai ya zama ba zai je ba, sai ya rubuta takarda, sai ya ba wani director kawai, ce to gashi yanzu wa yake wannan takarda, yanzu wa yake karanta ta? Director yake karanta ko wanda ya aiko shi? Word for word zai karanta, ƙari ko ragi zai yi. In ya gama karantawa sai ya ce, sai ya aje, sai ce wassala. Suna wannan mai tsari. Idan wani ya rasu a wata jiha, sai shugaban ƙasa yana so ya je ya yi ta'aziyya, sai bai iya zuwa ba, sai ya aiki wani minista, ya ce je ka yi ta'aziyya a madadina, kuma ya ba shi wannan ministan tawaga. A wanda jirgin sama za su? Jirgin saman shugaban ƙasa. Shi wannan mutumin yanzu a matsayin wa yake? In ya sauka a wannan jihar, duk abin da ake ma shugaban ƙasa, me za a yi mashi? Kaman shugaban ƙasa ne. 'Yan tawaga shi ɗin, 'yan tawaga wane ne? Ya yi kamata su yi mu'amala da shi, shi ministan? Ko da ministoci ne, za su yi mu'amala da shi a yaya ne? Shi muke ce mashi tsari. Ɗagutu yana da tsari ko bai da tsari? Ba kasanto shi ɗagutu daban ne, amma har ɗagutu yana ɗagutu hargitsatse ne ko mai tsari? To kuma tsarin ana bin shi ko ba a bi? An ce kakka bi tsarin ɗagutu? Da bin tsarin ɗagutu da haddasa hargitsi, wanne ya fi? A addini ba, a addini wanne ya fi? Amma a ƙwaƙwalwa ka hargitsi fa ya fi? Eh? Kuna bi na sosai? Kuna bi na ko? To shine. To wannan kenan dangane da ba mu ce mu kwata-kwata ba cewa muka yi kai da mutane su yi siyasa ba, kuma ba mu ce su yi ba. Yana hannun wa? Yana hannunsu. Kuma mu muna yi da ka'idoji da sharuɗa, kuma ba mu haɗa kowa ya ba. Kuma ba mu yin rufa-rufa, ba mu yin abin mu a rufa-rufa, ba mu noke-noke. Kun gani? To, saboda haka wannan tafiyar Ku lura, wannan haraka ɗin haraka ce ta Honorable Gwarmai, ba haraka ɗin a Sakalain ba. Me na ce? Me na faɗi?
Wannan harka ɗin harka ce ta Honorable Gwarmai, ba harka ba ce ta Alfadari.
Wanda zai shiga za mu hana shi? Amma me ya shiga? To kada ya zo wata rana ya ce mu muka ce mashi ya yi. Ran da muke so mu ce, kamar yadda muka yi wannan zama muka faɗi, za mu iya yi ko ba za mu yi ba? Haka mutane suke, sai su zo su karɓi, ka ba su fursa kaɗan, sai su wassa a fursa din. Kamar lokacin da Amerika ta buƙaci wai no fly zone a Libya, ta je majalisa, ta je UN, sai aka ba ta cewa a yi no fly zone, sai ta ruguza Libya ga baki ɗaya. A lokacin sauran ƙasashe suka hankalta, suka ce Amerika ta yaudare su kuma ta cuce su. Da aka ce a yi irin wannan a Syria, sun yi? Sai ba su yi. Babu, mun gana Libya. Akwai wata murya binci kasa da ko binci 2 ne da suke tafiya da ita, suna muryata cewa ga dalilin cewa ga hujjar cewa ni na ce da ni ina sane ake yin wannan. Wata rana ne za ni Kano. Kuna ji na sosai? Dan algharadul asli wanda yake ba shi ba ne taron siyasa na yan Shi'a. Zan je Kano. To sai na ce bari in jefi tsuntsaye da yawa. Ko kuma in ceci tsuntsaye da yawa. Jifar su zan yi, zan kashe su ne ko zan cece su ne? Zan yi killing two birds ne ko zan yi saving din two birds with one stone? Usfurain da asa zan kashe ko usfurain da asa zan ceta? Kowanne ka fasara dai. To shine sai na ce ma 'yan Gimba ga nan zuwa. Ba su san zan je ba, amma suna so in je. Kun ji ni sosai? Na rufe masu ran da zani saboda ban san kiɗi ba, ban san dawainiya. Na kusa kaiwa Zaria sai na kira Malam Muhammad Sani Gimba. Na ce mashi ga manan mun yi ma Gimba tsinke. Ya rude. Sai daga baya ake ba labarin cewa ya kusa ya kai waya caji kenan. Ittifaq ba shi ba wannan labarin ba. Kawai ya tashi zai kai waya caji sai ya ga ana kira. Da ya ɗauka sai ya ji kawai an ce mashi ga nan an yi ma Gimba tsinke. Haka muke yi. Da waya na caji, da waya na wurin mai cajin kasuwa, da sai dai ya ji mu, sai dai ya ji salansa baya ko kudan jama'a. To shikenan sai muka je Gimba, muka ga makaranta wadda suke ginawa. Muka gama muka wuce muka zarce Kano don wannan algaradul asli din. To sai na sake yin amfani da fursan dama na gaya musu cewa zan zo. Ina nufin makarantar Kano, ba taron siyasan Kano ba, shugaban makaranta ta Kano. Na ce musu to yanzu gani a Kano, kuna da dama? Suka ce suna da dama. Shugaban makarantar ya ce marhaba marhaba, mu zo mu zo mu zo. Shine muka je. Ittifaq fa, ittifaq, abin mamaki ikon Allah. Sai ya zama wa'annan 'yan shi'an suna yin taro kuma a makarantar. Sai muka yi kicibis da juna. Kuna bi na sosai? Wannan bayanin ku ji shi a yau. Kila wasu sun riga sun sani, amma yanzu ina gaya muku daga gare ni. Shikenan muka kicibis, sai muka zarce muka gashi mutum abin da muka ji, wato manufanmu ta reshe ba ta asali ba, wadda ta sa muka je wurin, sai muka zarce. Ba mu zo taron ba.
Sai muka zarce muka je muka ga shi shugaban makarantar Ba'irani. Muka gama abin da za mu yi, inda muka yi fakin motar yana daura da zauren da aka yi taron. Da muka zo, aka zo aka ce, aka lulluɓe mu, aka ce da Allah mu shiga. Ba abin da ya kama ki, da Allah a shiga a shiga. Muka shiga, sun riga ma sun gama taron su. Aka ce da Allah ko kalma da yan baɗi. Shikenan, na tsaya a gaban akan rostrum ne gajeren magana akan generally akan amfanin shiga cikin sabgar siyasa a Najeriya da shiga cikin al'umman Najeriya da sauransu da sauransu, da mahimmancin adadi. Ban san ana ɗauka ba. Aka ɗauki sauti, aka ɗauki hoto, aka yada. Abin ya bani mamaki. To shi yasa lokacin da aka yi na Bichi, na gina shi akan wanda ma an yi wayan nan guda biyun. Kuna bi na sosai yanzu? To kawai na je Bichi kuma ɗaurin aure, sabgata wata ƙashin kaina, sai aka sake ji gashi nan da sheik a bikin aure a Bichi. Ba wayannan suka kai ni ba, suka kai ni wayannan wuraren ba. Lokacin akwai abin da ta je na fita zan yi haka kuma na ina yin haka, na saba ina yin tafiye-tafiye na. To a lokacin su.